A jamhuriyar Nijar ɗin, jami'an ƙasar, wato jami'an tsaron ƙasar, sun yi wa mayaƙan sabuwar ƙungiyar nan da ake kira Lakurawa kwantan ɓauna a yankin Birnin Konni da ke kan iyaka da Najeriya a jihar Tawa, da sojojin suka samu nasarar fatattakar Lakurawan. Wannan dai shine karo na farko da ake samun arangama tsakanin ɓangarorin biyu tun bayan ɓallar ƙungiyar a arewa maso yammacin Najeriya. Daga jihar Tawa, wakilinmu Isu Maman ya aiko mana da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Un vecteur de surveillance de l'armée de l'air a détecté un convoi suspect composé d'une vingtaine de motocyclettes. Ce convoi a été suivi depuis la frontière malienne jusqu'à la zone de Mousseka, à proximité de la frontière nigérienne.
Wannan ita ce sanarwar da rundunar tsaron ƙasar ta bayyana da ake karantowa a kafofin yaɗa labaran gwamnati, inda sanarwar ta ce jiragen ta marasa matuka sun hango ayarin wasu babura da dama waɗanda kuma sojojin ke bibiya tun taso wasu daga ƙasar Mali har ya zuwa kan iyakar Najeriya a yankin Muntseka da ke gunduma Birnin Konni. Ta kuma ƙara da cewa tare da haɗin gwiwar dakarunta na ƙasa suka yi wa ayarin kwanton ɓauna. Umar Saidi wani ɗan jarida ne masani al'amuran tsaro da ke sharhi kan ƙungiyoyin 'yan ta'adda ya tabbatarwa tashar DW abin da ya faru.
Sun fito daga iyaka da ƙasar Mali, tun daga can suke bibiye su, suke bibiye su, sai suka shigo nan cikin yankin Konni. To daga nan ne suka musu kwanton bauna, daga cikin su gwammai suka mutu, aka samu kuma gwammai suka jikata, kuma suka samu kayayyaki, suka amshike nakiyoyi da bindigogi da kuma abin hawa. Abubuwa ne wanda muke ganin kamar ana ci gaba kullum cikin tahiya, tunda ana nuna cewa da ɗan ta'adda duk inda yake ana iya a gan shi kuma a bi shi so da ƙawa har a ga manufa ta, sannan a yi mishi abin da ake so. Kenan abu ne wanda zai zo a yaba wani ga jami'an tsaron namu.
Tuni dai mazauna yankin inda aka yi artabin suka soma gamsuwarsu da yadda jami'an tsaron ƙasar ke tunkarar wannan sabon kalubalen.
Sunana Abbas, insha Allah dangane yan ta'addar da an kashe wajen mun tsaka mun ji daɗi ƙwaran gaske. Yadda zato mun ji daɗi wallahi, kuma muna ƙara musu goyon baya na fatan alkhairi.
Mai farin ciki da kashe su, kuma Allah ya ƙara tona musu asiri, Allah ya ƙara bayyana su.
Tun bayan jin mulkin dai aka samu wasu da ke kushe nasarorin da jami'an tsaron ƙasar ke samu a matsayin wata farfagandi bayan da ƙasar ta raba gari da turawan yammaci. To sai dai ga Umar Saidi ya ce nasarorin a zahiri suke, to amma kuma akwai buƙatar Najeriya, inda sansanin sabuwar ƙungiyar yake, ta tashi tsaye don gudun sakacin da ta yi a can baya ga Boko Haram har ta samu bunƙasa.
Ni ban cewa farfaganda ne, saboda a zahiri ne. Abu guda ne zan cewa wanda su waɗannan da suke tunanin yalla farfaganda ne, yanzu cikin yaƙi ne muke. To wannan shine bai shiga kanun mu mu ƙasan mu ta Nijar. Sai ya kasance idan aka ce an yi wani abu hakan ga, sai ka ga mutane wasu suna ganin kamar farfaganda ne ake. Amma makwabtan mu Mali da Burkina Faso su sun yi imani cewa da lalle yaƙi suka yi, su sun yarda da shi saboda sun san cikin yanayin da suke. Christopher kwanaki ya zo Nijar, ya haɗu da kakakin tsaron ƙasar Nijar wanda suka tattauna, wanda muke tamaha wannan abun zai sawa su rarraba bayanan tsaro don ya kasance Nijar ta ba Najeriya, Najeriya ta ba Nijar, da ya kasance a ga abubuwan suna ci gaba da ragewa.
Su ma dai masana al'amuran ƙasa da ƙasa irin su Malam Isa Muhammad ya ce akwai buƙatar ƙasashen biyu su haɗa ƙarfin sojinsu domin daƙile wannan matsalar.
Yanzu tsakanin Nijar da Najeriya dole sai sun haɗu, hannu guda bai wanki, dole sai hannu biyu. Kenan duk wanda Nijar ta kama yan Najeriya ba ta kama wa al'amarin bai. Dan ana iya zakwana a cuce mu a su haɗa can, ko kuma a cuce su ci a haɗu ne. Kenan an haɗa ƙari da ƙarhe, dole su ba da wani abu.
To ko a daren jiya mayaƙan Lakurawan sun yi wani yunkurin kutse a ƙasar ta Nijar, musamman a yankin na Birnin Konni, a wani yunkurin ɗaukar fansa, sai dai kuma wasu gwammai suka haɗu da ajalinsu a hannun dakarun ƙasar, inda ragowar ta koma Najeriya kamar yadda rahotanni daga yankin ke tabbatarwa. Isu Mamman, DW Hausa, daga birnin Tawa, jamhuriyar Nijar.
Idan muka nufi Najeriya, ƙungiyoyin fararen hula da sauran al'umma a jihohin Katsina da Zamfara da ke arewa maso yammacin ƙasar na ci gaba da jan kunne ga 'yan majalisun tarayya da suka fito daga jihohin da cewa kada su amince da ƙudurin dokar haraji da gwamnatin Tinubu ya miƙa musu. Ƙungiyoyin da yana ganin cewa harajin zai shafi talaka kai tsaye, baya ga dama tsadar rayuwa ta jefa al'umma cikin mawuyacin hali. Wakilinmu da ke jihohin, Yusuf Ibrahim Jargaba, ya aiko mana da wannan rahoto.
Ƙungiyoyin sun yi ittifaƙin cewa dokar za ta shafi al'umma.